Zaria, ni ce zan kasance a cikin wannan shiri. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan jiha ta
Lagos, Isheri.
A'a.
Ogun.
Ogun State ne.
Ogun State.
A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan jiha ta Ogun State, a inda muka yi nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin wakilanmu na arewacin Najeriya masu hada-hadan kasuwanci a wannan yanki. Amma masu kallo da sauraro za ku so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka daga bakinka. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ni sunana Adawu. Kuma ni mutumin jihar Kano ne. Ni ɗan Tsanyawa Local Government. Nan wurin kasuwanci na ne da kuma dukkan abin da yake wakana dai wanda muke yi a nan na saye da sayarwa muna a nan. Amma can ita mahaifata ce.
Masu kallo da sauraro za su so su ji wani irin sana'o'i kuke gudanarwa a wannan kamfani naka mai albarka.
To, muna sana'o'in kasuwanci dai, in kika duba za ki ga ga sunan kala-kala, kamar shara ce ta kamfani, in an zo an ce muna so za mu siya, muna siya mu ma mu siyar, abin da ya samu mu samu mu ci da iyalanmu a ciki.
Akalla a kasara yara nawa ne suke ƙarƙashin wannan kamfani naka?
To gaskiya yaran da suke cin abinci a nan wurin Allah kaɗai ya san yawansu. Wani yau zai zo, wani kuma ya daɗe, wani ma ya yi shekaru. Muna tare da su, za su zo su nemi abinci su tafi. Wasu kuma ma 'yan garin ne za su zo su ma su nemi abinci su tafi da yawa.
Yaya zamantakewan ku yake da al'umman wannan jiha ta Ogun State?
To al'umma muna zaune da su lafiya. Muna zaune da su lafiya, kamar sarkinmu na nan Isheri muna zaune da shi lafiya, suna ƙaunar mu kuma muna ƙaunar su. Idan abu ya zo na ci gaba suna kiran mu, idan kuma wani abu ya zo wanda za mu kai musu ƙorafi, in mun je mun neme su suna karɓar mu hannu biyu mu gaya musu ga abin da ke wakana, kuma ana ba mu damammaki. Kamar babanmu kuma na nan Alhaji Basi, muna zuwa mu kai mai kukanmu in muna buƙatar wani abu, mu ce mai Alhaji gashi gashi, kuma ana yi mana bakin ƙoƙari. Kun ga ba abin da za mu ce sai godiya.
Idan aka ce akwai nasara, wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan sana'a taku?
To kin san ƙalubale, duk ɗan adam dole ya gamu da ƙalubale, ko ba haka ba? In dai za ka yi kasuwa dole za ka samu nasara kuma za ka samu ƙalubale. To ƙalubale wanda ake a ciki, kin san yanayi na kasuwa, akwai lokacin samu, akwai kuma lokacin da dole za ka yi haƙuri. Shi ɗan adam dole ne ya ɗau wannan, ko ba haka ba? Amma muna samu kuma muna ci, muna sha, muna ciyar da iyalinmu bakin gwargwado, mun gode wa Allah, ko ba haka ba?
A tsawon wannan shekaru da kai kana hada-hadan wannan kasuwanci, wani irin nasarori aka samu?
To nasarar da za mu ce, tunda kin ga muna da iyali, suna ci, suna sha, da yawan wasu sun yi gidaje, wasu suna da abin hawa duka, kuma za ka taimaki wani. Kin ga babu nasara mai ƙarfi a cikin kasuwanci wanda zai zo ya ce wane taimaka mun kuma ka taimakai a ciki. Kin ga wannan babban nasara ce. Don haka muna yi wa Allah godiya kuma.
A matsayinku na wakilai, wato shugabanni, a matsayinka na shugaban wannan ƙungiya, wani irin gudunmawa kuke ba wa al'ummarmu na arewacin Najeriya, musamman yaran mu matasa masu zuwa wannan yanki domin sana'o'i?
To misali akwai masu zuwa wanda za ki ga wani ma ya zo bai san ina zai je ba. In an gansu ana ce masu, wasu ana ba su ma wurin da za su kwana. Wasu kuma an gansu a ce kai daga ina kake, me za ka yi, waye taho da kai? Kaga wani ma zai ce shi dai kawai ya zo ne. To an samu sana'a ana ce mai to ka je ka yi kaza don ka samu ka tsira da mutuncinka, ko ba haka ba? To iya mu dai abin da za mu gaya miki.
A wannan sana'o'i naku akwai gudunmawa da kuke samu daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu ƙungiyoyi na duniya?
To gaskiya wannan sana'o'i namu a yanzu dai abin da za mu ce miki, gwamnati ko da tana bayarwa ba mu sani ba. Mu dai kan a yanzu dai magana da nake gaya miki, gwamnati in ma ta san da mu, ita ce ta san da mu, mu ba mu san ta san da mu ba gaskiyar magana. Tunda dai ni kin gani nan ban taɓa zuwa wajen wani ɗan siyasa ko a kira da kaza kaza, gaskiya ban san da wannan ba. Muna dai kasuwanci dai baki alaikum, ko ba haka ba?
Duba ga yanayin wa'innan kayayyaki naku, kaya daga farkon bayani ka ce daga kamfanoni kuke samu, kuma kamfanonin nan a nan kudanci suke. To a nan kudanci ake sai da wannan kaya ko ake sarrafa su ko arewacin Najeriya ake kai su?
Eh, wani kayan kin san na niƙa ne, a nan za ka sai da su, masu niƙawa su je su niƙa. Wani kuma wanda ta kama za a ɗan ɗinka, za a je arewa a yi a sarrafa shi, ana kai shi arewa, ko ba haka ba? Wanda ana kai shi arewa, wani kuma a nan ake yi.
Wani ƙalubale direbobin ku suke fuskanta wurin ɗaukan kaya daga nan kudanci zuwa arewacin Najeriya?
To, ƙalubalen dai shine hanya. Wani kana iya ɗora kaya, idan Allah ya sa kamar irin da rani ba wani ruwa ba mutuwa hanya, ana ɗan kaiwa da wuri. Amma in ta kasance irin yanzu damuna ce, kin ga wani wajen ya lalace. Ana ɗan daɗewa ba a je ba, shine kuma wannan matsala ce ta hanya, ba ta wani abu. Amma direbobi nan mun ɗora musu kaya suna kaiwa lafiya. Za ka je ka karɓi kayanka wajen wakilin da aka tura ya kai.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi ma ministan sufuri na ƙasa Najeriya akan matsalolin lalacewar hanyoyi?
Mu kiran da za mu yi mai illa su taimaka mana su gyara mana saboda al'umma su samu ci gaba. Kin san ka in kai mai ƙaramin ƙarfi ne ka ɗora kaya, in bai je da wuri ba, ina za ka samu abin da za ka kuma juyawa? Amma in ya je da wuri, kin ga za ka samu. Eh, su ma gwamnatoci kuma su rinƙa duba wanda aka san cewar eh yana kan kasuwa, kasuwar yake yi. In an ga mai ƙaramin ƙarfi ne a rinƙa duba, ko ba haka ba?
Duba ga yanayin wannan kamfani naka mai albarka, yana cike da ɗimbin yara ne matasa. Wani ƙoƙari kuke yi na daƙule ta'amula da miyagun ƙwayoyi, musamman ga yaran matasa masu zuwa daga arewacin Najeriya zuwa kudanci domin sana'o'i?
To gaskiya mu nan muna da doka. A yanzu matuƙar a yanzun nan muka ga yaro aka ce yau wannan yaron na shan ƙwaya, mu za mu hukunta shi da kanmu. Kuma bayan hukunci ana mai addu'a akan Allah ya shirya. Dan kin san wani abin jarabta. To muna yin bakin ƙoƙarin mu. Ko ba haka ba?
To daga ƙarshe kuma, wani fatan alkhairi za ka yi al'umman wannan jiha ta Ogun da kuma al'umman wannan kamfani naka da kake shugabanci da kuma arewacin Najeriya a bisa rashin tsaro da zaman lafiya da ake ciki?
To muna addu'a Allah ya kawo mana tsaro da zama lafiya baki ɗaya. Allah kuma su manyan da suke mulki, Allah ya riƙo da hannunsu, Allah ya ba su damar da za su kyautata mana. Kin san Allah ya baka mulki, addu'a ita ce. Kai kana mulki ne, amma waɗanda mabiyanka in suna ma addu'a, Allah zai iya dawo da kai kan hanyar da zai taimaka. Ni bakin
Ranka daɗe mai girma ciyaman, wani abu ne za ka iya gaya mana wanda ba za ka taɓa mancewa da shi a rayuwarka ba?
A rayuwata akwai abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwana. Shine abin da ba zan manta da shi ba, asali na zuwa nan garin. Ba ni da abin da zan zo. Wani abokina na gani a kan hanya zai taho Lagos. Na ce ina za ka? Ya ce Lagos. Na ce tsaya ni mu tafi. Kuma lokacin da na biyo sa gaskiya ban da kuɗi. Kuma na zo muka yi tsawon sati 2 ne na samu kuɗi na ɗan sai kaya muka koma. Akwai iyayen gidana a nan, su Oga Isiya, su Oga Tike, wanda a lokacin nan sun taimaka mana, kuma da muka samu muka je muka koma, shine asalin zamana nan. Ba zan manta da wannan ba.
Ɓangaren abinci, mai girma ciyaman, wani abinci ka fi so a cikin abinci?
Abinci, to ni mutumin ƙauye ne. Ba a birni nake ba, a ƙauye nake. In aka ce abinci, in wanda zan ci yau da kullum ne, ni a ra'ayina na fi son tuwo. Kin gane? Amma in aka zo kuma irin nan, kin ga za ka ɗan nemi 'yan shinkafa ko taliya, abin da ya kamata dai wanda za ka ci dai shine dai, ba abin da ya wuce wannan.
To menene burinka na ƙarshe a rayuwa?
Burina na ƙarshe, ina fatan Allah ya azurta mu kuma ya ba mu arziki wanda za mu taimaka wa al'umma.
Amin. To masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da shugaban wannan ƙungiya na masu hada-hadan abubuwan da suka shafe su ledoji ne, su robobi ne, kamar dai inda kuke gani, takardu ne, kwalaye ne da dai sauran abubuwa a wannan jiha ta Ogun State. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ni ma na gode, Allah ya saka.